Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata, amma kafin nan a danna mana ƙararrawa, sannan a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, hikaya ko tarihi. Mahaifiyar Gimbiya Kaisim ta fashe da kuka ta rungume 'yar tata lokacin da idanunta suka ci gaba da zubar da hawaye. Cikin kuka ta ce, "Babu yadda za a yi a saka 'yata a cikin akwatin gawa sai an kira duk manyan likitocin da ke birnin nan baki ɗaya sun tabbatar min da cewa 'yata ta mutu, sannan zan yadda a sanya ta a cikin akwatin gawa." Sarki Anwar ya zo gare ta yana ba ta baki a kan ta ba da ita a sanya ta cikin akwatin nan don zuwa a binne ta kamar yadda addininsa ya tanada, amma cikin ɓacin rai ta ce, "'Yata ba ta mutu ba, lallai tana da shauran numfashi a wannan duniya." Ran shi ya ɓaci saboda ganin yadda ta ƙanƙame 'yar tata, ya dube ta ya ce, "Lallai mutuwar 'yarki ya sa kin fara ciwon hauka." Ya koma gefe guda idanunsa na zubar da hawaye. Cikin kuka Sarki Anwar ya umarci Sarkin Yaƙi Urwatu ya shiga cikin birnin na Romania ya kira duk wani likita da yake ji da kanshi ya zo fada yanzu, sarki na son ganinsa. Ya amsa da an gama ya shugabana, ya fice daga fadar baki ɗaya ya shiga cikin gari don cika umarnin Sarki Anwar. Ba da daɗewa ba ya dawo fada tare da ƙwararrun likitoci waɗanda suke ji da kansu a birnin na Romania. Suna zuwa suka faɗi gaban Sarki Anwar suka kwashi gaisuwa, ya dube su waɗanda ba su wuce 10 zuwa 11 ba ya ce, "Ya ku manyan likitoci na wannan birni, ku sani cewa ba komai ba ne ya sa aka kirawo ku illa halin da 'yata Gimbiya Kaisin take a ciki. Saboda haka nake son da ku duba ku ga halin da take ciki, shin tana da shauran numfashi ne ko dai ta mutu?" Baki ɗayan suka amsa da za mu iya ƙoƙarinmu don ganin ta samu lafiya ya shugaba. Suka ɗugunzuma zuwa turakar mahaifiyar Gimbiya Kaisim. Suna zuwa suka kori kowa suka fara aikinsu. Lokacin da suka ga halin da take ciki sai hankulansu ya tashi, suka shiga aikinsu don ƙoƙarinsu na ganin sun ceto rayuwarta. Suka fara ɗinke ciwukan da ke gadon bayanta wanda Sarki Taryan ya harbe ta da kibiya har sau biyu a gadon bayan nata. Bayan sun gama ɗinke wajen sannan suka ƙara mata ruwa, kana suka buƙaci da suna son za su ƙara mata jini. Jarumi Ammar ya ba da jinin shi aka ɗiba aka ƙara mata, sannan suka sanya wasu ƙananan magunguna a ruwa suka buɗe bakinta suka zuba mata, suka dubi mahaifiyarta suka ce, "A ba ta kulawa sosai, za ta farka nan da sa'a 2." Ɗaya daga cikin likitocin ya dubi Sarki Anwar ya ce, "Ya shugabana, nan da sa'a 2 za ta dawo cikin hayyacinta. Lallai tana cikin mawuyacin hali, musamman kibiyan nan da aka harbe ta a bayanta har sau biyu. Hakan ya sa jini ya zuba a jikinta sosai, sai dai mun ɗebi jinin Jarumi Ammar mun ƙara mata, lallai za ta farka nan da sa'a 2." Sarki Anwar ya yi wa likitocin nan godiya ya tunkari turakar inda Gimbiya Kaisin take kwance, ko da ya ga yadda harbin kibiyar ta ɓata mata kaya, ta ɓata mata baya, harbin da sai da aka yi mata ɗinki a wajen sannan aka ɗaure wajen da mayani. Tausayin 'yar tasa ya kama shi sosai, idanunsa suka ci gaba da zubar da hawaye. Mahaifiyar Gimbiya Kaisin ta matsa ta ce, "'Yata za ta warke ƙalau, haka kuma za ta dawo kamar kowanne mutum ta ci gaba da rayuwarta." Tana gama magana hawaye na bin kumatunta ta ce, "Sai 'yata ta yi wa Sarki Taryan kisan wulaƙanci, kisan da ba a taɓa yi wa wani bil'adama irinsa ba, sai ta tabbatar da ta kawar da duk wani mai hali irin nashi a doron ƙasa." To jama'a, bari mu koma da baya da gudu zuwa birnin Sin, wato birnin da Sarauniya Yasmin take mulki. Kafatanin hankalin Sarauniya Yasmin ya tattaru ya koma zuwa ga wannan gasa. Kullum ba ta da wani aiki illa jajircewa wajen bawa kanta horon yaƙi, babu dare babu rana. Kullum sai ta tara dakaru majiya ƙarfi mutum 100 sun yaƙe ta, amma ba a wuce daƙiƙa 30 take basar da su ƙasa. Wannan ne lokacin farko da za ta halarci wata gasa a wata nahiya daban ba nahiyarta ba. Wannan ya sa ta ƙudirce a ranta sai ta lashe wannan gasa a wannan nahiya, kuma ta ɗauki wannan kambu na sarauta ta dawo da shi birnin Sin. A wani ɓangaren ta ƙagu lokacin wannan gasa ya zo, saboda tana tunanin hakan shi zai sa ta gana da masoyinta Jarumi Dirwazu. Tunani ba zai ƙare ba, kullum cikin take, hakan ya sa ta saka masu.
Ta saka masu zane suka zana mata hotonsa a turakar barcinta, hoton nashi kamar ya yi magana. Kamar yadda Sarauniya Samrita ta zana hoton Jarumi Jalaluddin a turakarta, haka ma Sarauniya Yasmin ta zana wannan hoto a turakarta. Ko da yaushe tana bakin ƙaton gadon tana kallon wannan hoto, tana nishaɗi da murmushi. Al'amarin Sarauniya Samrita ta birnin Hindu kuwa, washe gari ta fito fada ta zauna a ƙatuwar kujerarta ta mulki ta harɗe ƙafafu. Fadan nan ta cika ta batse da al'umma, ana gabatar da harkar mulki kamar yadda aka saba. Jama'ar gari da 'yan fada suna kirari tare da shaidawa Sarauniya Samrita cewa duk duniya a wannan lokaci babu fada kamar ta birnin Hindu. Wannan ya sa jama'ar gari suke kiran fadar da sunan fadar duniya, wacce babu kamar ta a wannan ƙarni da ake ciki a yanzu. Sarauniya Samrita ta yi gyaran murya ta dubi sarkin fada ce, "Ya kai sarkin fada, ina baƙon bawan nan da na ce ka zo min da shi fada a yau, wanda ka ce baya amsar ladan aikinsa na aikin da ya yi?" Sarkin fada ya numfasa ya ce, "Haka yake ya shugabata, lalle kamar kika ba da wannan umarni na kawo wannan bawa cikin wannan fada. Lalle mun yi wannan ƙoƙarin, sai da ƙarshe mun neme sa ƙasa ko sama babu shi a cikin wannan birni na Hindu. Amma zuwa yanzu dakarun wannan birni suna neman sa a duk inda yake cikin wannan birni namu, kuma da zarar sun gano inda yake to fa za su kawo shi wannan fada." Ran Sarauniya Samrita ya ɓaci lokacin da ta ji cewa an nemi wannan bawa sama ko ƙasa a wannan birni an rasa. Cikin ɗaga ta ce, "Ina sarkin yaƙi yake? Ina sarkin yaƙi yake? Ga nan ya shugabata." Ta ce, "Lallai a nemo min wannan bawa duk inda ya shiga a zo da shi fada." Sarkin yaƙi ya ce, "An gama ya shugabata, ni kaina na yi mamakin yadda aka yi aka nemi bawan nan aka rasa. Kana ganin sa ka ga jarumi Jalaluddin, sai dai shi baƙar fata ne kuma ya ce shi ɗan birnin Togo ne, birnin da ke nahiyar Afirka." Ran Sarauniya sai ta ɓaci lokacin da ta ji an ambaci Jalaluddin, tunanin abin da ya faru a birnin Romania ya dawo mata sabo. "Ka je ka faɗa mata cewa ba za ta ganni ba, ta saka a ranta ba ta taɓa sani na ba, kuma ba ta ƙara gani na ba, ta ma manta da ni a wannan duniya." Hawaye ne suka zubo mata. Ta buɗe baki ta ce, Kama ce kamar yadda ka faɗa, babu abin da zai kawo Jarumi Jalaluddin wannan birni namu, saboda haka ina buƙatar a nemo min wannan bawa a zo da shi fada a gobe. Fadan nan ta tashi kowa ya kama gaban shi, ita ma ta yi gidan sarauta tana cikin ɓacin rai, tunani kala-kala a cikin zuciyarta. Al'amarin birnin da Diraj kuwa, bayan Jarumin Druze ya bar turakar Sarauniya Shadira, kai tsaye wuce tsohon gidansa. Yana shiga ya rufo ƙofar ya ƙarasa inda aka zana ƙaton hoton matarsa Sharifat. Hawaye zubo masa ya ce, "Lokaci yayi da zan fara shirin rayuwa da wata mace bayan ke. Lallai na so a ce na yi rayuwa da ke mai tsayin gaske, amma mutuwa ta raba mu, babu yadda na iya." Hawaye zubo masa ya dunƙule hannunsa ya ce, "Da zan iya haƙuri babu mace a kusa da ni to fa da na yi, amma hakan ba zai yiwu ba. Lallai ina da buƙatar mace a wannan lokaci, saboda haka nake mai baki haƙuri masoyiyata Sharifat." Bayan barin gidan ya hau dokinsa ya koma ƙaton gidansa ya kwanta zuwa wayewar gari ya kasa amincewa zuciyarsa akan auren Sarauniya Shadira. Washe gari yana kwance ya kasa tashi, ɗaya tunani da ya ci ƙargin zuciyarsa, shin idan ya je fada me zai shaida wa Sarauniya Shadira? Amsar da ya kasa baiwa kanshi kenan, ya ci gaba da zama har ranar taki bai fita fada ba. Ita kuwa Sarauniya Shadira, wacce bayan rabuwarsa ta kwanta a gadonta a cikin matsanancin kishi da ya bai cika mata zuciya, ji take kamar ta je birnin Sin ta kashe Sarauniya Yasmin. Idan ta kashe ta, kaga kenan ya zama dole hankalin Druze ya dawo kanta kenan. Amma sai wata zuciya ta ce mata, ba ta haka za ki shawo kanshi ba, ke dai ki dage da kyautata masa da ba shi kulawa, kana kuma kina ƙara jawo hankalin shi gare ki. Washe gari ta caɓa ado cikin kayan sarauta waɗanda suka amshe ta sosai, ta yi kyau ba ɗan kaɗan ba. Tana zaune a cikin turakarta tana jiran shigowar Jarumi Druze, domin ta saba kullum dare suke zuwa fada. Amma a wannan rana har rana ta fito babu ko da alamar Jarumi Druze. Bata fitar da rai ba, ta ƙura wa ƙofar shigowa idanu ko za ta gan shi, amma babu ko da alamar shi. Duk da haka dai bata haƙura ba, ta ci gaba da jiran isowar Jarumi Druze. To jama'a, a nan za mu dakata cikin karatun wannan ƙayataccen ƙasaitaccen littafi na Tutar Musulunci, littafin Larab Z Adam, wanda ni Shehu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Fatan wannan littafi yana ƙayatar da ku.
Yana kuma sanya ku nishaɗi. Kana kuma ana amfanuwa da dukkan darussan da suke a cikin wannan littafi. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.